Sunana Suleiman Kallar Jibiya, a shugaban ƙungiya a masoya cigaban karamar kuma Jibiya. Ba mu goyon bayan ɓanna a cikin ƙasa, ba mu goyon bayan taka doka ƙasa. Duk mutumin da ya nemi taka doka ƙasa, ƙoƙarin mu ɗauke shi mu kai shi wurin kuma mu tabbatar a yi maganin shi. Ƙoƙarin mu taka mashi birki, ba za mu yadda ba. Muna ji muna gani a matsayin mu na 'yan ƙasa masu kishin ƙasa, masu ilimin addini gwagwaran hali, masu ilimin zamani gwagwaran hali, mu bari a yi ɓanna a ƙasa muna ji muna gani? Ba za mu taɓa da wannan ba. Koken mu, kukan mu kullum, a dube mu da idan basira, a dube mu da idan rahama, a yi mana magungunan wannan matsalolin da ke damun karamar kuma Jibiya. Tabbas muna cikin yanayi, abubuwa sun wace, sun taɓe, sun lalace, sun gargaje a Jibiya. Ba abin da ke faruwa na kasuwanci a cikin garin Jibiya, a cikin karamar kuma Jibiya. Komai ya tsaya daidai, komai ya tsaya. Muna da damuwa kala kala, ga matsalar tsaro ta dame ba iyaka, ga matsalar kasuwanci ya durƙushe, ba abin da muke yi. Na faɗa a tafiyar da aka yi da ni a gidan rediyon Faransa cewa idan ka je, abin mamaki, abin bahaushe, idan ka je ma'auna kana iya samun mutum 500 laborori zanne ga banza gawi ba su komi. Tun da aka jan shigowa da kaya Jibiya ba san inda za su sa kansu ba. Ga iyali, ga wani ne, amma suna nan kullum zannar dandan, ba abin suke yi sai maula sai bige. In wani ya gani ya ba su, in wani bai gani ba ya ki ba su. Muna da matsala ba iyaka. Mun bincika, Kwangwalan an buɗe masu gidan mai ya fi huɗu, Daura an buɗe masu gidan mai ba iyaka, Illela bakin boda ne an buɗe masu gidan mai wurin shida ko bakwai, amma Jibiya bi kaɗai aka buɗe. Jibiya na gamin ku sani bi kaɗai aka buɗe mata. Kuma biyun ma ba wai cikin garin Jibiya suke ba, a'a, suna nan a cikin Kaga Dama da Magama. To dan me mu ba za a taimaka ba, a kalle mu da irin basira da irin rahama, a buɗe mana gidajen mu karar su ba? Muna da zaɓen 'yan siyasa suna bin hanyar nan, sun san abin da ke faruwa, kuma kullum suna iya kayan su don su ga cewa sun kawo ƙarshen wannan abin, amma har yanzu abin ya shi tura. Akalla na Jibiya gama an kai mutum 500,000, kuma ba kowa ba ne ke harkar smuggling ba. To muna kira ga hukuma wadda abin ya shafa ta dubi mu da irin basira, ta buɗe mana hanya, ta ba mu dama mu shigo da kamu, mu shigo da su Jibiya, ya kasance an kai an sai da talakawa sun karu, su yi amfani da su kamar da ya kamata. Kuma bayan nan muna ƙara kira ga mahukuntan da su taimaka mana. Kullum suna yi, amma suna musamman zaɓaɓɓun shugabanninmu su taimaka su shiga duk inda kamata shiga, su taimaka mana su tabbatar da wani abu ya kawo ƙarshe. Dan ba mu san cewa daga Katsina zuwa Jibiya ba hanya ce wanda sai an biya mata custom duty a shigo da kaya ba. Ba haka ba ne ba, ba dokar ƙasa bace ba, ba tsarin mulki ba ne ba. So saboda haka muna kira, saboda kasancewa hanyar ba tsarin mulki ba ne cewa a biya mata kuɗi ba a shigo da kaya ba, shi yasa muke neman shugabanninmu da su ƙara shige mana gaba a samu a
Ni ne ma'aji na ita wannan ƙungiya ta masoya ci gaban karamar hukumar Jibiya. To alhamdulillah, kusan duk wanda ya san karamar hukumar Jibiya ya san karamar hukuma ce ta 'yan kasuwa. Kenan akwai ababen hawa da yawa. A Jibiya ana noman rani, Jibiya kuma gari ne bakin boda. Haka gidajen man guda biyu sun yi matuƙar kaɗan. Ana amfani da man nan wurin noman rani da makamantansu, injinan niƙa, injinan markaɗe. Kuma in kai la'akari da kan shi farashin da muke shan man a Jibiya, a Katsina mun bincika ana sai da mai daga 160 ne zuwa 162. Amma a nan Jibiya gidajen man nan guda biyu da ka buɗe muna sayan litan man fetur a 177 sau da rashin shi. Kenan duk abin san cewa duk abin da ya karanci zai tsada, abin da kuma in ya wadatu akwai competition, kenan za ga an samu abin da arha. So wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da muke kira gwamnatin tarayya shine ta cire wa'in dokar da ta sanya na takaita adadin gidajen mai da ke karamar hukuma duka ma faɗin Najeriya na bakin bodojin nan. Muna kuma kira gare ta ta gaggauta ko dai ƙara gidajen man nan ya zamanto ya yi wadaci mutane, man nan zai rangwame, zai sauƙi. Kasancewa mai ta kanta karamar hukumar Jibiya, ina tabbatar muku yanzu mun kai kusan wata 5 ba mu da wutar lantarki a karamar hukumar Jibiya. Mutane sun dogara kacokan ne da injinan da suke saye su zuba mai su tada gidajensu. Na ake samun ruwan kankara, ake samun kankara, ake samun ruwan sanyi, ake samun haske. Ba wuta Jibiya, kuma gashi ba man Jibiya. Kun ga in kalla burden din ya yawa ga al'ummar mu, ga babu tsaro. Hasken nan kanshi yana taimaka ma al'umma wurin security. To babu tsaro, babu man yanzu haka a halin da kace karamar hukumar Jibiya.
To akwai wata mafita da kuke ganin idan ita gwamnati ta bi hakan zai kawo maslaha?
Eh to alhamdulillah, mafita ɗaya ce wadda kowa santa. Ai kafin a kulle gidan man mai korafi ba korafi ba. Kenan aka buɗe gidajen man nan yanda aka yi deregulation, mutum ya so man shi sai da yanda ga dama. Idan abin yayi yawa zai arha. Amma rashin ka kalla rashin wannan yawan gidajen man nan kusan bambancin naira 16 ko 15 tsakanin Katsina da Jibiya. Alhali kuma shi arzikin ƙasa an ce a saida shi kuma kowa ya amfane shi, yadda ake saida shi a inda ake haƙo man fetur ɗin nan haka ake saida shi a ƙaramin hukumar Jibiya. Amma yanzu ya ƙaru.
Kenan mafita ɗaya ce kawai, gwamnati duba al'amarin Jibiya. Muna kira ko dai ta ƙara adadin gidajen man da ake zuba man fetur ɗin nan, ko in sun samu nema a buɗe gidajen mai baki ɗaya kuwa sai da.
Alal hakika wannan abu tun lokacin da aka rufe boda, bodoji na Najeriya an rufe tare da bodar Jibiya, kuma an kawo jami'an kwastam wanda suke combination da agencies na security wanda ake malakabi da border drill. Tun daga wannan lokacin muka samu kanmu cikin wani yanayi, matsanancin yanayi, wanda ta kai abin da aka yi producing a Najeriya ba a da ikon a ɗauke shi a kawo shi Jibiya Local Government, a kawo 'yan kasuwa su saida. Ibin gero, dawa, masara, doya waɗanda ake noma cikin gida, waɗannan kayayyakin in za a kawo su Jibiya Local Government sai an je gidan hukumar kwastam, an je an biya wani certain fees, an biya wani kuɗi, an anshi takarda, kana waɗannan kayan su shigo Jibiya. Wannan abu ya kawo mu ceko ga harkar kasuwar mu baki ɗaya, ya lalata mu kasuwa. Ta kai mutanen da ke kawo kayayyakin nan su zo su kawo kasuwar Jibiya su saida suna tsoron zowa da kayan su Jibiya saboda irin barazanar da suke fuskanta daga jami'an tsaro na kwastam. Wannan abu yana ci mu tuwo a ƙwarya. Muna kira ga shugabanninmu da shugabanni na hukumar kwastam da shugabanni wanda suke na ƙasar nan su dubi abun nan da idon basira. Jibiya dai, Jibiya gari ne wanda yake cikin local government 774 na ƙasar Najeriya. Amma wani abu da ake mamu, ala hakika har mun fara tunanin cewa wai mu ko ba ma 'yan Najeriya ba ne ba, saboda abubuwan ke faruwa sun wuce tunanin mai tunani. Yanzu ka duba karaman takadiri, gidajen mai da aka zo aka rufe boda, an rufe boda, an rufe gidajen mai, wanda ba mu san dalilin rufe wannan gidajen man ba. Allah kaɗai bar mu kan sani, so su waɗanda ke da hannu wajen yin wannan abu. Amma an zo mun yi binciken mu, binciken mu ya tabbatar mu kusan duk local governments ɗin da aka rufe musu boda an buɗa musu gidajen mai aƙalla ƙasa da guda huɗu, amma mu Jibiya guda biyu aka ba mu. Kuma al'ummar mu suna da yawa, mafi rinjayen al'ummar mu ta fi yawan waɗancan al'ummomin wanda aka ba, wasu an ba su shidda, wasu takwas, mu kuma an ba mu guda biyu, wanda guda biyun nan bai isan mu. Ya kai dole sai mutum ya ɗauki yar jarkar shi ya ce Katsina ya samo man da zai zo da shi, wanda zai zo a samu generator shi ko a samu injin ɗin niƙa a niƙa ya ma mutum abinci. Kuma shi ma ya zama barazana towa da wannan man. In dai kana son man nan ya zo freely, to sai ka ba da cin hanci.
Ko akwai wani bincike da kuka yi don sanin dalilin da ya sa hakan ya faru na rarraba wato kaso mafi rinjaye a wasu ƙananan hukumomin fiye da naku?
To, iya binciken da muka yi, mu dai mun iya binciken mu, babu wani abu da ya tabbatar mamu ga wani laifi da muka yi ko wata doka da muka saba wadda ta sa aka yi mu wannan hukunci.
To wane kira za ka yi zuwa ga mahukunta again don ganin sun ƙara yin duba kan wannan lamari, don ganin an yi muku yadda aka yi ma raguwar takwarorin ƙananan hukumomi?
To, ni kira na a nan wuririn, boda da aka rihe ta Najeriya duka aka rihe bodojin Najeriya. Kuma duk wanda ke Najeriya ya san duka sauran bodojin an buɗe su, suna harkokinsu na kasuwanci ne da gobe. Akwai bodojin da ma ba su kai darajar boda mu ba. Akwai boda da ba ta da kwantagna, ba ta da sikana, amma an buɗe ta suna hayuka. Wannan abun ci ma baya ne ma ga ita gwamnatin ƙasar baki ɗaya. Idan aka buɗe bodan nan, sun ba da dama kayaddin da ƙasa ta yadda a shigo da su, an zo an masu duci aka shigo da su, gwamnati za ta samu haraji. Kuma mu ma an taimaka wa matasa za su samu abubuwan yi wanda ke zaune wannan yanki na boda. Amma tun da an buɗe saura, mu kuma an ƙi buɗe boda Jibiya, to ba mu san me ke dalili ba. Mu ba 'yan Jibiya ba ne ba, ko in wani dalili ne a hidi mu sai mu sallaye mu. Ko da akwai wani abu, bai kamata ka yi mutum hukunci kan abin da bai san da shi ba. Ya kamata ka zo ka hide mutum cewa ya yi kaza da kaza wanda ya saba ma doka ta ƙasa, don haka za ka yi mai hukunci na kaza akan abin da yi. To amma mu har yanzu ba mu san abin da muka yi ma ƙasa ba. An buɗe sauran bodoji, mu an ki buɗe bodar Jibiya, ba mu san menene dalili ba. Don haka muna roƙo da gwamnati da ita hukumar kwastam, don girman Allah su ji tsoron Allah, su dubi wannan al'amari, su tsaya su yi duk abin da ya kamata. Mu ba mu goyon bayan smuggle. Mun sani smuggle kashe ƙasa ne, amma bai kamata ba na tunanin wasu abubuwa da wasu ke yi a yi amfani da shi a ce an hukunta duka al'umman da ke wannan wuri. Wannan abu ya zewa mu cikin matsi na rayuwa, ya karya mu tattalin arziki, mun shiga cikin matsananciyar rayuwa wanda lillahi rasuli wanda ke wani wuri in ya zo, wanda ya san Jibiya a baya ya zo Jibiya yanzu zai sha mamaki yadda Jibiya ta koma. Jibiya ta lalace, ba abin yi, matasa suna zaune babu abin yi, babu ayyukan yi. To wannan matasa da ke zaune babu ayyukan yi, idan suka ji matsi me ake tunani zai faru?
Daga nan ake fara shiga ayyuka na ta'addanci. Wanda duk ke zaune yana da hidima ta rayuwa, kuma babu inda zai samu abin da zai wannan hidimar. To duk wanda ya zo mai tayin ta'addanci zuwa zai ya ba da kai bori ya hau. To muna kira gwamnati da Allah ta duba da idon basira wannan abu, a zo a binciki menene musabbabin wannan abun, a gyara mu ma a yi mamu yadda aka yi ma kowane boda ta Najeriya.
Sunana Yusuf Abdullahi Jibiya, jami'i daga ƙungiyar Jibia First. Wato abin da ya faru, gaskiyar lamarin nan abin ya faru saboda ina cikin mota zan tafi wurin aiki Dutsen Ma, saboda a lokacin akwai gate gate da aka yi wanda gate gate din illegal ne. Saboda lokacin da aka taho akwai mota kamfani ma, mota kamfanin Mai Dabino sun ɗauko mutanen za su tafi wani aiki, ta ɗaya ga cikin motar da aka tseda. Sannan akwai motocin da aka tseda wayanda ciki ba komai ba ne ba, albasa ce ciki, an tseda su. Ni kuma motar nake ciki babu ma abin da ke cikinta, amma an samu cikin layi an ƙi bari mutum. Ƙarshe ma in ka za su ce ma park park, in ka ƙiya za su yi ƙoƙarin cocking na bindiga. Mun tambayi dalili akan me yasa aka hana mutane su wuce, suka ce ko me zai wuce nan ba za a wuce ba. In zaka tare ni a wurin, akwai wanda zai iya nuna su wurin. Akwai wata mace mai kiba wadda take sanye da baƙaƙen kaya, in ba zan manta ba, wadda take magana cewa ku ba su wuri ka ku jawo matsala, domin wannan ba shi wani aikin da aka sami. Wanda tana wurin, ina jin ina gama IC ce wurin.
Akwai wata matsala wadda wasu suke ganin cewa ba matsala ba ce ba, amma matsala ce babba. Matsala ce wadda za ta shafi gari ko kuma ta shafi ƙasa gabaki ɗaya idan har ba a yi taro ta ko kuma ba a maganinta ba. Daga garin Jibiya zuwa Katsina akwai wani abin da ke ci ma dukkan wani mai hankali wanda ke nazari idan ya duba yana ci mai tuwo a ƙwarya. Ba komai ba ne ba, yara ake tatowa ƙananu da kuma matasa, ana kawo su jikin kastam da 'yan sanda. Waɗannan yaran ayyukan da suke shine idan mota ta taho za su tsaye da mota, za su zo cikin mota ka ce, "Alhaji, me ka ɗauko?" Abin tambaya a nan shine waɗannan ƙananan yaran da wannan matasan suke da alhakin zuwa bakin titi su tsaye da mota, koko jami'a da aka ɗauka na kastam wanda ake biya a kowane wata ana musu albashi suke da wannan haƙƙin? Suna shiga yara, suna gayyato yara, suna inviting yara ƙananu. Wato wurin yanzu ya zama majalisa ce ta yara wanda suke drop out daga makarantu. Nan suke zuwa su zanna, idan motoci suka to sai su tare, suna mu custom aiki. So wannan matsala ce babba. Yaro ƙarami ka ɗauke shi, idan ɗanka ne ba za ka yadda ya zanna wannan wurin ba, amma ka yi mi ka riƙe shi yana maka aiki. Idan ka zo da mota yanzu, yaro shi zai zo ya ce maka, "Alhaji, me ka ɗauko?" So wannan babban matsala ce. Mu dai mun san cewa su ba ma'aikata ba ne ba. Kuma babban matsala shine waɗannan yaran gabansu wasu ma abin baƙin ciki har ɗaukar riga wadda ba suna ba wani tambari, har ɗaukar kaya ake yi, ko wando ko riga a ba yaro ya sanya. Bayan haka ka ɗauki bindiga ka kayi mata sabis gaban yaro, dukkan abin da kake yi gaban yaro kake shi.
My name are Ambassador Gidado Suleiman Farfaru, a Global Peace Ambassador from Global Peace Foundation, State Coordinator, West African Network for Peace Building, State Coordinator, Gender and Social Inclusion Platform, Member, Amnesty International, Human Rights Director, Human Rights Affairs, Northwest Zone, International Human Rights Commission, Coordinator, Zandam Area Development Association, Member, Ƙungiyar Ci Gaban Masoyan Jibiya. Gentlemen, Assalamu alaikum. The fundamental reason of our staying here is to speak for the voiceless and the vulnerable people of Jibia local government. If you look at us, I'm not alone. I'm supported with team members from various organizations. We form as an umbrella under the coalition of Ci Gaban Mutanen Jibia. Gentlemen, the Jibia people are in so much agony. Why did I say this? I have the belief that Jibia local government is among the 774 local government of the Federal Republic of Nigeria.
But we are cut off. We are marginalized. A lot of trauma are putting inside our mind. Jibia people are business people. They are doing business within the border circle. And during the things are going normally, whoever come to Jibia, he knows he came to a richer society. We have agrarian people, we have herders, we have so many people. And let me assure you that Jibia local government is second Nigeria. No any tribe in Nigeria that you wouldn't find in Jibia local government. When you come to Jibia, you will see Igbo, you will see Yoruba, you will see Kanuri, you will see Igala, you will see Tibi in Jibia, everybody. Why? People come to Jibia for business. Sincerely speaking, the people you see here, majority of them are degree holders. There are people with certificate of masters. There are postgraduate, there are doctors among ourselves. We decided to channel our grudges through advocacy process. We are not fighting the government. We know and we believe smuggling is illegal. We are not supporting smugglers. We are not to empowering our people to be as smugglers. We need a legal business. And we are ready to complement with the government, to support government, to assist government, whatever so ever, to have progress in the federal government of Nigeria. We are fighting not with sword. We are fighting not with gun. We are fighting not with bomb. We are fighting for our freedom. We are fighting for our freedom. We need the Nigerian Custom and Excise to be working hand in hand with the people in Jibia local government. If the Nigerian Custom thinks that we are the people with bad behaviors, so now we tender our apologies to the Nigerian Custom and informing that Nigerian Custom, we are now baptized. We need to have harmony. We need to have understanding. We need to have collaboration. We need to have support from the Nigerian Custom. We need our people to survive. They don't know the danger we are in. Jibia Market is one of the largest market in the north, in Africa, not northern Nigeria. Because when Jibia was Jibia, you will see somebody from Ghana, from Libya, from Burkina Faso, from Niger, from Canada, from America, come to Jibia. I knew the time where tourists are coming to Jibia. They are not selling, but they are buying our goods to take to the Europe. So it is an international market. A lot of people are eating from there. The order and the instruction of the federal government of Nigeria to close all the borders in Nigeria affected us. But the federal government declares some borders open. Why not Jibia? Why? I want Mr. President, the President of the Federal Republic of Nigeria, to see what I'm telling now, to assure him that the people of Jibia local government has casted their vote in support of APC administration at the state and the federal level.
The people of Masoya Cigaban Jibia does not accuse the Nigerian custom, but they are disregarding the information that the Nigerian custom released.
Okay.
This is something very technical. Technical in the sense that the man of the Nigerian Customs Services are working for two agencies. One agency is the Nigerian Custom. Then another agency is themselves. If they find you strong-headed, they will use the power of the Nigerian Custom to see that they prosecute you. But if you are not strong-headed, they will use you and have an what do I call it? Reconciliation between you and them. You pay them some money, they leave you go free. Authoritatively, we have an information that the Nigerian Customs Services have reduced the number of checking points. We were very happy for that development. We are amazed. We feel very happy. But the ruling is only for 2 to 3 days.
Could you explain what had really happened in that day by Gahoni checkpoint?
Actually, I'm not there. But I saw it on the social media and I didn't follow it. So it is my principle, whatever I did not, excuse me, excuse me, excuse me, excuse me, excuse me.
Which one
It is my principle, whatever I did not see, even if I hear, if I do not see, so I will not to say anything on it. I do not go, the time that things happened, I was not around. I only saw it on the media. So, and when I come back, I know there is a lot of people who are indigenous of Jibia who can do more than what I can do, because I'm not alone.
I know some of your members had know something about this issue.
Okay.
Even it is story had come to him, I need one of you to explain this.
No problem. You keep KIV, keep it in view. Mr. Suleiman will explain later on. So can I go ahead with what I started? And that the issue, during my introduction, I told you that Jibia people are agrarian. There is a lot of grinding machine in Jibia. You understand? And many people have cold room in their houses and they have generators. You understand? Have you understand? So, and at this material situation we are, foiling, that is PMC, fuel and gas are necessity, are necessity. And whatever is necessity is under must. All this, if you go to Katsina to buy a foil in a jerrycan for your generator, for also, no matter, if you are not using your own personal car, you have to pay for that jerrycan as you paid for yourself. Have you understand? So the price of the oil has increased more than the price that the federal government determined to sell fuel for you. And you are telling that you are a Nigerian. You are an indigene of Jibia local government, Katsina State, Nigeria. Are we not fooling ourselves? I want to tell the Controller General of Nigerian Customs that Mr. Hamid Ali, Jibia people, I don't have the census figure of Jibia local government, or you have it? Huh? Who have it? It's good for us to research for this. What? Okay, over 100,000. Let him be assured that not every member of Jibia local government is smuggler.
There is court of law in Nigeria. There is norms and values, rules and regulation. If I do not commit an offense, why will you punish me for that offense? Why? If you look for the new section of the Nigerian custom created, that is Joint Border Patrol, drill, border drill. In that composition, I think so there is about 7 organizations. The Nigerian Custom, the Nigerian Immigration, the Nigerian Army, the Nigerian Air Force, the DSS, Civil Defense. What is the next? They ask, eh? Eh?
Police.
Police. In Jibia, we have joint border patrol. We have joint border drill. Katsina to Jibia route, is it a border? It is not a border. We have demarcation between Nigeria and Niger. Why don't they go there and do their work? Mr. Hamid Ali, I want you to be aware that whatever you carry in your vehicle, if you carry human being heads, if you carry bombs, if you carry AK-47 or AK-49, if you follow to Jibia Katsina Road, if you have plenty of change in your pocket, you will go freely if you can offer a bribe. Please, sir, with due respect, why didn't you send an delegation to come to a secret service from the intelligence from the Nigerian Customs Services? Sir, with due apology, if you are doing for the sake of God, kindly send your secret delegation to come and examine Jibia Katsina Road. Let them come with the pace or body of a mini traders, just a rural people, a common driver. Let them put something in the car to examine and prove what I'm saying. Sir,
Why you people?
I'm coming, sir. We are very happy about your leadership in the Nigerian Customs Services. You have done so many things. We are not criticizing Nigerian Customs. We know the job you do in Apapa, Tin Can Island and all. I could remember the guns that are going to destroy Nigeria. I believe Jibia will not be alone. Your men arrested that. We know a lot of things. There is a drugs. You arrested tramadol drugs. Majority of that drugs are coming to our area. Under this coalition, we have produced a platform called Save Jibia Groups. And all the international human rights groups, media and civil society are members of that group. We assure you, Mr. Controller General of Customs, Dr. Hamid Ali, we are peace-loving people. We are law-abiding citizens. And all what we are going to do, we are going to do it in the context of law. We are not fighting for anybody, only we are fighting for our fundamental human rights. We are citizens of Nigeria. We have a liberty like any other local government in Nigeria. We have a liberty to survive like anybody in any state of the Federal Republic of Nigeria. So, Mr. Controller General, sir, I wish to inform you that your staff Men of the Nigerian custom whom are working under you with appointment letters to work under Nigerian Custom Services. They employed and exploit our youth, using them as a camboy. You will see a custom officer sitting, relaxing like a king, like an emir, like whatsoever, putting his leg on the table, scrolling up and down with his phone. Our youth, the youth of today, whom we are thinking are the leaders of tomorrow, they are exploiting them. They give them weapon to cheat their brothers. They are not doing the work. They are just living in the shade, scrolling their phones. That camp boy will stop you. They are at the age of 13, 18 to 25. Sir, what is this? What is this? They are extorting people. I believe the work of the Nigerian custom is for everybody. So now they shown that there are royalties. So, sir, we need your intervention, serious intervention. Because one day or another, this young youth will lose that job. Whatever measures of operandi they are doing, those youth are looking at them. They have the idea of how to service a gun. They have an idea of how to extort money. So now they are not working with the Nigerian custom. Tomorrow, which name will you give them? They are going to become armed robbers. Instead of the Nigerian custom to help us in building our community, I know there is a border committee relations. Why don't that organization to come to Jibia to work? Let that organization come, find us. We will work hand in hand. We will develop synergy, partnership, and cooperation with you. We are ready to have interpersonal cooperation with you. Sir, we didn't come out to harass you or to harass your agency or to. We know the Nigerian Custom Authority are revenue. If you remove NNPC before, are the second in generating revenue in Nigeria. We salute you, we welcome you. But how can? I believe our lives is better than that revenue. We don't have the impact and significant here in Jibia local government. We could remember the federal government declared all the borders to be closed. Sir, will you tell me the benefit? The time the border was closed, the bag of rice was sold not more than 8,500 naira. Sir, what is the value of the bag of rice now? It is about 21, 22, we who are living, 23. We have the notion, we have the knowledge, we have the information that if the government blocked the smugglers, our industries will be revived, our youth will gain job opportunity, our marketers will have much profit. So now you close the border where the rice was sold at the 8,500 naira. Now I'm buying the bag of rice at the cost of 22, 23,000 naira. The Olga oil, during the time you close the border, we are buying it at the cost of 4,000 naira. Sir, the Olga oil now is 21,000 naira. The flour, when you close the border, It was at the rate of 6,000 naira. Sir, the bag of flour now is 13, 14, 15,000 naira. 18,000 naira. Sir, with due respect, I'm telling you, the rate of criminality is increasing in Jibia local government. Highly increasing. This coalition came to save Jibia. We don't have the money to educate our children. I'm telling you, due to banditry situation, all the primary school and secondary school beyond Jibia and Magama community are closed for the past 3 years. Every day and night, bandits are attacking us, maiming us, raping our wife, killing our brothers, extorting, rusting our cattle, and so on and so on. I'm a farmer. For the first 4 years, I never go to my farm. I stopped farming. All the animals I have, they were rusted. What do you want me to do? I'm not a smuggler, I'm a farmer. I'm feeding myself with that farming and rearing activities. I have no more now. How can you expect me to survive? I'm lucky. I have a Western education knowledge. Compare me with somebody who don't have this. How will you look at him? How will you find his family? So the ratio of orphans is increasing in Jibia local government. The ratio of widows are increasing in Jibia local government. Out of school children, as I mentioned before, what can we do? What assistance will you give us to survive? We appeal to you, please, to open this border for us. And the previous information we got that the federal government has closed the border. Why? To stop the interborder crossing of illegal arms and ammunitions. Sir, you have a very good working collaboration with DSS and the Nigerian police. Please verify from them. The crossing of illicit arms and ammunition and illicit drugs is also increasing. Huh? It's also increasing. Drugs are coming. Why are they coming in our country? You are men of the Nigerian Customs Services. I'm sorry. Sir, look at me. I'm showing an accusing finger not only to you, to the National Security Advisor of the Federal Government of Nigeria, to the Director, National Director DSS, to the Inspector General of Police. I'm showing this accusing finger to you because you are the one that bring this failure to us. You are not checkmating your men who are working under you. Supervision, monitoring and evaluation is very important for any organization. These people become alpha and omega, doing whatever they like. You enter the country with the drugs, no one need to check you. You enter the country with arms, no one need to check you. If you do this, you are free. Sir, with due respect, with due respect, sir, kindly do the needful. Kindly do the needful. In the issue of this custom, who has caused the deaths of over 10 people, sir, we know that compensation is necessary. We are not appealing or calling or lobbying We know you know the fundamental human rights. Whoever kills somebody must be compensated. What we are after, for the past so many years, since 1999, the men of Nigerian custom are killing our innocent citizens. 91. What does the Nigerian custom do? One, it's very important for the Nigerian custom to capacitate her workers with the fundamental knowledge of human rights. And why these men of Nigerian services, custom services, are behaving arrogantly is because when they cross the law, the law is not taking course on themselves. So we want the officer, your office, your organization, to please take these officers to court. We need equity and justice.